An yi zamani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim ya samu karɓo da duk ƙasar da ya je shugaban ƙasar ke tare shi. Bai shiga siyasa ba, amma yana ba shugabanni shawara su abin da ya kamata. A nan gida Najeriya mun yi su Malam Abubakar Gumi, ya shiga siyasa. Mun yi Shehu Nasiru Kabara, ya shiga siyasa. Mun yi Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya shiga siyasa. Su Professor Haliru Binji sun shiga siyasa. Amma za su gaya ma waɗanda suke siyasan gaskiya, za su gaya ma waɗanda suke shugabanci gaskiya. Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye mutuncin kansu. Ya kamata malamai su san shiga siyasa da hayaniyar 'yan siyasa ba nasu bane. In an baka wani mukami ba na takara ba, ba na zaɓe ba, wanda kake ganin za ka iya aikata aikin alheri, falillahi alhamdu, kana iya ansa ka aikata aikin alheri. Ko mun ga irinsu daban-daban waɗanda sun samu mukamin sun aikata aikin alheri. Amma siyasar Najeriya ta yanzu, maganar gaskiya, ba ta malamai ba ce. Amma muna neman mutanen ƙwarai. Ai ba malamai ba ne kaɗai mutanen ƙwarai. Akwai mutanen gari da in ka ba su amana za su riƙe maka. Misali, yanzu da na kawo Makarfi sanda ya gwamna, a cikin manyan mutane ni wanda na sani a ƙasan nan, in ka ce na faɗi mutum uku wanda in sun yi alkawari ba sa saɓawa, to a cikinsu tabbas gwamna Makarfi zai zo. Ban taɓa ji ko na ga inda ya alkawari ya saba ba, bai taɓa ba. In ya ce e, ba zai taɓa ce ma a'a ba, ko da naman jikin shi zai yanka. In ya ce maka a'a kuma ba zai ce ma e ba. To akwai mutane irinsu masu alkawari, masu kamanta gaskiya, masu amana. Amma malami ya bar karantarwa ya tsaya takara, yana hawa mumbari yana ƙarya a gaban mutane, an san ƙarya ce.
Yanzu ƙaramin misali, lokacin da Malam Pantami yake ministan sadarwa, ba irin zagin da bai sha ba. A lokacin data nawa kuke siya? Yanzu kun san wane ne ministan ma? Data kuma nawa ce yanzu? Yanzu shi kansa jahilin da zai rubuta sunan a Facebook ya yi zagin ba zai iya rubuta sunan ministan ba, saboda sunan bai ma san shi ba, bare ya zagin. To Allah kenan. Kun zagi malam lokacin data tana naira nawa? 300. Yau data tana nawa? To da Allah a ci gaba da zagi. Allah ya taimaka. Allah ya nema.
In kana neman wanda ya san arzikin ƙasar da ƙasar nan take da shi a kwance a tafin hannunsa, kawo Almustapha, zai zana maka guri kaza akwai a kaza, gu kaza akwai kaza. Kuma duk sojan da Almustapha ya ba aiki, sai ma ya sara sannan zai ci gaba da aikin. Ko inuwa Almustapha wa iyasin wal aikin ma da iba sai ya sara, dan ya san wanda ibashi. Na ce kawai a kawo waɗannan mutanen guda biyu. Billahi lazi, in dai Hamza Almustapha na vice president, Jonathan na shugaban ƙasa, mutuna lokacin da.